Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Assalamu alaikum masu sauraro.
Gefen Dija ta waiwaya bayan Hajiya Fulani ta bar wajen, suka haɗa ido da Yarima Jalal wanda yake zaune. Ƙifta masa ido ta yi tare da barin falon tana murmushin samun nasara. Hankalinta kwance kamar tsumma a randa, haka Dija ta yi kwanciyarta. Ko tunanin mai gobe za ta zo da ita ba ta kawowa a ranta. Ɗakin Amal ta buɗe, dama yau ba makaranta, weekend ne. Ba ta yaye labulen ɗakin ba sai ta fara ta gyara mata kayan da ta zubar a tsakar ɗakin jiya da daddare. Tattara su ta yi ta kai su cikin kwandon wanki. Sauran kuma wanda ta ga suna da wanki ta fara naɗe mata. Kwata-kwata hankalinta baya kan abin da take, sai jin ruwa ta yi a bayanta mai sanyi. Ajiyar zuciya ta saka tare da juyowa tana kallon Amal wacce take riƙe da kofi a hannunta. Yaushe ma ta ɗebo ruwan Dija bata sani ba. Ko za ki rama ne? Tun ɗazu ina miki magana kin yi min banza kaman ba kya ji na. Ki wanke min wannan kayan da kika kai wajen wanki, in kuma kin fi ƙarfi ki sanar da ni. Baki Dija ta saki, ta kula rainin hankalin yarinyar a ruwa yake, dole ne ta koya mata hankali. Fita tai tana kiran mominta tun daga ɗakin nata. Ta kula halinta ne hakan kullum da safe. Momi, da gaske ne abin da antin Madina ta faɗa min wai tana zuwa gobe? To kuma ta faɗa miki wani ƙarin bayani kike nema? A'a, yanzu dai yunwa nake ji. Na ji wai yaya Sadiq ya zo shi da Umma, har da Mina suka zo? A'a, su kaɗai ne, Mina tana gida. Har wajen ƙarfe 8 kafin Dija ta gama wanke kayan Amal ta shanya. Wannan ɓacin injin ai su aka yi wa masu wankin. Daga wajen inda take shanyar tana kallon Imran yana haɗa dusa a cikin durom ɗin kwanuka. Ya zage sai aiki yake kamar dama haka ya tashi yana yi. Dariya ya bata wanda hakan ya sa ta tuntsarewa da dariya. Takawa take a hankali har ta isa wajensa ta tsuguna. Ɗagowa idon sa yayi yana kallonta tana yi masa dariya. Menene kike min dariya da safen nan? Mafarki na kika yi ina wasan mu sha dariya? Ko ɗaya, kawai yadda kake aikin ne. Ka dage ya bani dariya. Gaskiya da gani za a yi jarumi namiji mai neman na kansa. Jiya da daddare da zan wuce, na ga kana karanta turanci, kaman ba kai ba. Dama ka iya turanci haka? Na yi karatu kaman ke ma na ganki kina magana ke kaɗai ranar. Shin kina magana da aljanu ne? Yaushe ka gani? Ranar da kika ce min kin gano rashin lafiyar Yarima Mubarak. Shiru Dija ta yi da zancen tare da ƙoƙarin sanja akalar maganar. Shin kana son shiga sashen Hajiya Fulani? Me yasa kika tambaye ni? Kawai na ga kana son shiga ne, saboda wani lokacin ina ganin yadda kake kallon wajen shigar. Eh, ina son shiga sosai saboda akwai wani abu da nake son ganowa wanda ya shige min duhu. Zan taimaka maka ka gano koma menene ya shige maka duhu. Na san wani abu game da kai kana ɓoyewa ne. Yayin da ni ma na san ka fahimci akwai abin da ban fito na bayyana ba. Alaƙar mu tana birge ni yadda kowa ke mutunta sirrin kuwa, duk da kuwa ina son ka sani har cikin raina. Na yadda da kai Imran, kuma a shirye nake na taimaka maka idan buƙatar hakan ta zo. Kamar yadda kake ƙoƙarin kula da ni nima. Ɗan lumshe idon na sai tare da ɗaga mata kai alamar yaji. Ƙasaitar ce ta motsa kake min magana? Anya kuwa kai ba jinin sarauta ba ne? Ke ma wani lokacin idan ina kallon ki a cikin gidan nan sai na dinga kallon ki kamar jinin shugabanci. Kina da kwarjini da kuma cika a tattare da ke. Na ga yanzu Yarima Jalal ma shakkar ku haɗa hanya yake. Jiya ina kallon sa ya canja hanya ya fi sau uku idan ya tunkare ki. Yaushe hakan ta faru? Ashe dama kana kallon duk abin da nake? Da wani ne ya min haka sai na ji tsoron kar a yi min wani abu. Amma yanzu hankali na kwance tun da kai ne kake kallona, ba wani daban ba. Haka ne, ki kwantar da hankalinki, fata na karki abin da zai cutar da ke ko kuma wani daban. Takan ne idan kin yi zan yi ƙoƙarin taka miki burki, amma bayan wannan idan wani ne yake ƙoƙarin yi miki wani abun, zan tsaye da shi tun kafin ki sani.
Yanzu ka dawo normal kana surutu, duk da na san iya ni ake yi wa wannan dogon maganar. Bari na shiga sashen Hajiya Fulani, zan duba jikin Yarima. Idan kana da buƙatar bina sai mu tsara yadda za a yi. Ba damuwa, za ki ji ni idan ina da buƙatar hakan. Tashi ta yi ta bar wajen tana waiwayensa har ta shige. Jijjiga kai bayan ta ƙule tare da cewa, ya Allah ga bawanka, na san kai ne ka jarrabe ni da wannan soyayyar mai matuƙar zurfi da kuma makanta. Allah ka yi min mai kyau. Kai tsaye ɗakin Yarima Mubarak Dija ta wuce. Bata nemi ganin Hajiya Fulani ba don ta san ba za ta iya ganin ta ba a lokacin ba. Tsayawa ta yi a gabansa tana kallon idanuwansa da suka tsaya cak a waje guda. Insha Allah zan iya ƙoƙarina wajen ganin na taimake ka. Ta kwantar da ɗaya, ta kashe ɗaya, ta lalata ɗaya, ta rabu da ɗaya. Wannan wace irin uwa ce haka, wanda zuwanta cikin al'umma bai haifar da komai ba, illa masifa. In ta kama in nata kurwar zan bayar su ba da naka zan bayar. Ka yi sa'a na ji tausayinka a cikin raina. Ganin yadda ka zauna a wajen nan ba iya na kwana ɗaya biyu sati shekara ɗaya ba, har shekara 14. Hajiya Fulani kin shiga uku da zaluncinki. Yadda kika min aradu ke ma sai na miki. Sa'ar ki ɗaya ina da mutunci da sai na wulaƙanta rayuwar ‘ya'yanki, dan an ce laifin uwa baya shafar ɗanta ne, da sai na raba ki da kowa tukunna kafin na hukunta ki. Duk wannan maganar cikin ranta take yi tana kallon fuskar Mubarak ɗin. Dudduba shi ta yi tare da jarraba ‘yan waɗansu magunguna, wanda ta san ba yi za su yi ba, kawai don ta shigo wajen ne ta taho da su. To sauraro, mu koma ɓangaren su Sabriya. Sabra ce a zaune idonta ya yi luhu-luhu kamar an zuba mata garin barkono. Kairiya ta yi aikin rarrashinta har ta gaji ta yi shiru. Yanzu Sabra ba za ki shiru ba, dan bai zo ba, amma ai ya kira ki ya faɗa miki halin da ake ciki. Kenan haka za ki idan an miki kishiyar ma, ki sata a gaba kina ta kuka? Ina kissarki da iya kalallame miji suka tafi. Kairi kenan, wani kalallama yanzu zan yi? Bayan auren nawa ma shirin dagulewa yake. Na san ba dan abin da ya faru umma ta ƙi ni ba, saboda ni ba ‘yar kuwa ba ce, ba ni da asali, ni shegiya ce marar asali. Ban da uban da zan bugi ƙirji na nuna, kuma na san ɗanta yana sona fiye da ‘yar yayanta. Shi yasa ta tsane ni, in ba haka ba ita mace ce mai maraba da kowa. Ni kaɗai nake ganin wannan ɓangaren na jikinta. Shi ma wani lokacin ba ta yi min sai abin ya taso tukunna. Kare ina zan saka kaina? Yarinyar fa wai ‘yar sarki ce, ta ya kike tunanin zan haɗa kaina da ita a fannin komai? Ko da yake me yasa ma nake damun kaina? Ni da zan je kurkuku bayan ɗaurin auren. Na san ko mijina bai kama ni ba, ya kai ni ba. Khalil ɗan uwansa idan ya kamo kamurya da mabaraciya, mu ma zai kama mu. Sai mu yi zaman mu a can, ban gani ba bare na damu. Ko ‘yar uwa? Kallon ta Kairiya take, kamar wadda ta taɓu haka take zubo magana. Juyawa ta za ta kira Innu sai kuma suka yi kicibis da ita, ashe tana tsaye a wajen tun ɗazu. Hawayen fuskarta ta share tare da isa inda Sabra take zaune a kan gadon. Karki ce haka, kin ji ‘yata? Kina da kowa, kina da wanda baya bacci wato Allah, ga kuma ni da ‘yan uwanki. Iya wuya ba za mu bar ki ba, muna tare. Ki fawwala wa Allah lamuranki kin ji? Kar ki saka damuwa a ranki har ya kai ki ga cutar da lafiyarki. Mijinki ne yana son ki, babu wanda ya isa ya canja hakan idan ba Allah ba. Rarrashinta Innu ta ci gaba da yi tare da kwantar mata da hankalinta, tana ajiye zuciya har barci ya ɗauke ta. Fitowa suka yi daga ɗakin bayan sun tabbatar ta samu bacci. Kairi, babu matsala da baki je aiki ba? Kin ga fa baki daɗe da fara aikin ba, kar oganku ya miki magana. Inno, babu matsala, ko akwai ma ba zan iya tafiya na barta a wannan halin ba. Abin yana damuna sosai, musamman da ba ita kaɗai ba ce. Sai tana tuna min da Anti Juwairiya, shi yasa ba na son ganin halin karyar zuciya, kamar yadda na yi ta kallon anti a ciki har ta koma ga mahaliccinta. Bari na je na ɗauko su Fadila a makaranta. Din baya nan ya tafi neman aiki an kira su. To shikenan, ya zancen uban yaran ne yana raye ne har yanzu? Eh, yana raye, kwanaki ma na gani a labarai, wai an kai shi ƙasar Indiya za a yi masa aiki. Iyayen da ya biris da su yanzu su ne suke ta fama da shi, tun da kuɗinsa kan babu. Aikin ya yi kyau, aka ce ta tashi, amma shi da haihuwa kam sai dai ya gani a wajen wasu. Allah ya kyauta, shi ma kan bai yi daidai ba abin da ya aikata mana.
Shi ya sa shi ma aka nuna masa rashin daidai ɗin ai, saboda ya ɗanɗana ya ji. Daga haka Kairiya ta fita a gidan zuwa makarantar su Fadilan. Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube.